To, a dalilin da sa aka kira, kamar in ka saurari abin da na faɗa a cikin wannan jawabi da aka yi 'yan jarida, wannan ya biyo bayan taro na 'yan jarida da Shehu Wada Sagagi ya yi jiya, inda yake cewa suna nan su 'yan PDP ne kuma suna goyon bayan ɗan takararmu na shugaban ƙasa. Amma kuma sai ya zo yake cewa yana kira da a wato shi shugaban jam'iyya na ƙasa da ya sauka. Sannan kuma in ka duba duk mutanen da suke kewaye da shi, na tabbata duk wanda yake bibiyar tafiyar jam'iyyar NNPP zai ga waɗannan mutanen su ne a cikin waccan jam'iyya. Saboda haka wannan ya ba da mamaki cewa ya za a yi wasu jam'iyyar su zo suna maganar PDP. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan abin da ya kawo zai jawo matsala a cikin jam'iyya, zai jawo rarrabuwar kai na cewa shugaban jam'iyya na ƙasa ya sauka. Kuma abin da ya faɗa, shugaban jam'iyya na ƙasa ba ya ce in an sami ɗan takarar shugaban ƙasa daga arewa shi zai sauka ba. Abin da ya ce, in an samu ɗan takara daga arewa kuma ɗan takarar na aka je zaɓe ya ci zaɓe aka rantsar da shi aka kafa gwamnati, to shi ma tunda daga arewa yake shi ma zai sauka. Saboda haka ba mu je an yi zaɓe ba, ba mu zo mun ci zaɓe ba, ba a kafa gwamnati ba. Ko da zai wannan magana sai ya dakata sai wannan abubuwa sun faru, sannan sai ya ce to kamar yadda ya alkawari to ya kamata a ce yanzu ya sauka har bai sauka ba. Kuma mun tabbata shi shugaban jam'iyya a matsayin sa na dattijo, mutumin da ya san muhimmancin jam'iyya da dokoki, in har Allah ya kai mu kai kuma za mu kai ga nasara, na tabbata zai sauka da kansa.
To, a baya ga wannan, a cikin kalamansa da ya yi taron manema labarai ya bayyana goyon bayansa ga ɗan takarar shugabancin ƙasa da kuma ita kanta jam'iyya. Wannan ba yana nufin cewar har yanzu yana tare da jam'iyyar 100% ba, idan aka yi la'akari da irin zargin da ake masa cewar ko yana yi wa wasu ɓangare aiki ne a tafiyar?
To ai dama ka san ko da tarihin annabi addinin musulunci ka abun nan aka san kana irin Ibn Salula a cikin lokacin da annabi yake a nan. Saboda haka duk irin wannan ba sabon abu ne a jam'iyya ko a siyasa a zo a dasa wani yana abun nan. Kuma mutumin da kace kai kamar kai ne ka zo kana gina gida, ka je kuma ta ƙasa kana sassaƙe gidan nan, ai ka san ruguja zai. Dalilin da yasa mutumin da ya ce yana goyon bayan ɗan takarar shugaban ƙasa kuma ya zo yana so ya kawo fitina a cikin jam'iyya na cewa shugaban jam'iyya na ƙasa ya sauka, to ai ka san akwai ayar tambaya akan wannan.
Akwai wani yunƙuri da kuke yi a kansa ko kuma wani kira da kuke da shi ga uwar jam'iyya ta ƙasa sakamakon wancan taron manema labarai da ya bayar?
To ai dama mun kira ga uwar jam'iyya ta ƙasa ta duba tsarin mulkin jam'iyya, ya ba da yadda za a tafi da duk wanda ya kawo fitina da kuma rashin jituwa a cikin jam'iyya. Saboda haka muna kira uwar jam'iyya ta ƙasa ta duba wannan sashi domin ta hukunta shi.
Akwai abin da kuke tunanin uwar jam'iyyar ya kamata ta yi a kansa, ko na dakatarwa ko kuma na wani abu da
Da dama mun ce a dakatar da shi kuma a duba duk abin da sashin tsarin mulki ya faɗa a wannan lokacin ya kamata a yi amfani da shi.
Akwai tambayar da Clement ya yi ɗazu, ina son ƙara maimaita ta da Hausa. Shi Wada Sagagi ya yi magana a matsayinsa da ake cewa shugaban jam'iyya. Ku kuma a wanne matsayi kuke magana yanzu?
Mu muna magana ne a matsayin masu ruwa da tsaki na jam'iyya, kuma muna da 'yancin tunda an zo jam'iyya ake nema a ruguza, muna da 'yancin mu zo mu ma faɗi abin da ya dace a yi a jam'iyya.
To, kasancewar wannan rikici ne na cikin gida, a tsakanin ku kun yi ƙoƙarin ganin cewa kun ɗinke ɓaraka gabanin ta tafi ga uwar jam'iyya?
To ai duk wannan abubuwa ne wanda ka san duk abin da ake wani lokacin ba dole ne sai kowa ya sani ba, amma ba abin da ba a yi ba na a tabbatar cewa jam'iyyar nan an samu haɗin kai kuma an tafi tare domin a kai ga nasara.
Amma wai shi alabar shi Shehu Wada Sagagi kun gwada ƙoƙarin zama da shi?
Shi nake gaya maka, duk ana zama da duk wanda ya dace kuma ana ci gaba da zama kuma za a ci gaba da zama domin a samu. Amma dai kullum abin da kake kana nema da kana zama da mutumin da ka tabbatar da gaske yake kuma yana harkar jam'iyyar nan.
Ai tufka yake nan.